Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka tare da fatan alkhairi a gare ku. Faruk kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nafisa ta ce, "Haba Amira, ya za a in manta da Amira rigima mai dambe da maza?" Ai kuwa wajen ya ƙara ƙaurewa, kowa yana ta dariya. Nan fa suka yi ta fito da abubuwan arzikin da suka kawo ‘yarsu. An ci, an sha abubuwa kala-kala. Dad ɗina ya ce, "Nafisat, yaushe za a baku hutun makaranta ne?" Nafisa ta ce, "Baba, saura kaɗan mun kusa hutu. Da mun dawo kuma za mu fara WAEC da NECO." Suka ce, "To Allah ya kai mu lokacin." Na ce, "Amin." Maryam ta zo suka gaisa da su mamana, suna ta shi mata albarka da yake sun san yadda nake da Maryam tun muna JSS 1 har muka JSS. Ana ta hira, na ce, "Dad, akwai wani malaminmu yana da mutunci sosai kuma yana kula da mu." Babana ya ce, "Kuma baki kawo mana shi da wuri ba sai yanzu? To yi sauri ki kirawo mana shi." Faruk yana zaune, yau yake saka ran zai bar garin Zaria zuwa Abuja. Amma gaba ɗaya ya rasa me yake damun shi, ga tunanin Nafisa da ya addabi zuciyansa. Shi bai ma san yadda zai yi ba, ga shi rabon da ya waya da Maryam har ya manta. Kar ku manta, Nafisa cewa ta yi sunanta Maryam. A duk wayan da take yi da Faruk haka take faɗa masa sunanta Maryam. Faruk ya yi nisa cikin tunani ya ji Nafisa ta yi sallama da muryanta mai daɗin sauraro ta ce, "Ina wuni, uncle?" Ya yi nisa cikin tunanin shi. Sai da ta sake yin magana sannan ya kalle ta ya ce, "A'a, Nafisa ce? Ya kike?" Yana mata wani kallo mai cike da so da ƙauna. Ta ce, "Uncle, Dad ina ne ya ce yana son ku gaisa da mamana." Faruk ya ce, "To Nafisa, mu je mu gaisa ko? Amma na ji daɗi zan ga daɗin Nafisa mai hankali." Na yi dariya ina ƙara son shi a cikin zuciyata. Muna zuwa suka fara gaisawa da mamana da su Amira. Dad ɗina lokacin ya juya bayan shi yana waya. Yana juyowa ya ce, "Faruk, dama kai ne?" Faruk ma ya ce, "Dr. Sa'id, dama kai ne?" Faruk ya ce, "Dr. Sa'id, dama Nafisa ‘yarka ce?" Abba na ya yi mai mugun kallo, take idanun shi suka ciko da ƙwalla ya ce, "Faruk, ka bar nan, bana son ganin duk wani mai kaki. Ku ne sanadin ɗan uwana a duniya. Kun kashe shi ba tare da kun san wanda ya aikata laifin ba. Ku ne musabbabi ko in ce wani kunci da nake ciki. Don haka ni na tafi tunda ba za ka tafi daga nan ba." Abban Nafisa ya yi saurin shiga mota yana zubar da hawaye. Tuni su maman Nafisa da ƙannenta suka bisa cikin sauri. A take ƙura ta baɗe wajen. Nafisa da Faruk suna tsaye kamar gumaka saboda rashin abin yi. Tabbas ta san cewa sojoji ne suka yi silar rayuwar yayan babanta, amma bata san cewa Uncle Faruk shine silan faruwan komai ba. Nafisa tana juyowa ta kalli Faruk ta ce, "Ina son sanin menene gaskiyan abin da ya faru. Na kasa gane menene abin da ya faru." Faruk ya ce, "Labari ne mai tsayi, amma bari in baki kaɗan daga ciki." Labari. Ranar wata Litinin muna tsaka da aikinmu. Aka kirawo cewa mu zo wani asibiti cewa wasu sun kawo sansani, ma'ana 'yan tada ƙayar baya. Zuwan mu ke da wuya muka riske gawawwakin mutane. Hankalinmu ya yi matuƙar tashi. Kai tsaye ɓangaren manyan likitoci muka je. Muna zuwa na iske har da amini na Usman. Hankalina ya yi matuƙar tashi. Gashi ta ko'ina harbi ne yake tashi. Usman yana rufe gumin da ya jiƙa masa jikinsa cikin tashin hankali ya ce, "Faruk, don Allah ka taimake mu. Ga abokina Dr. Sa'id, ga Abdullahi yayan Sa'id ne, suna can ɗakin, don Allah ku taimake shi." Faruk ya ce, "Ku dai ku zauna a nan, insha Allahu babu abin da zai faru. Bari shiga ɗakin, waɗannan dakarun namu sai su zauna a nan, don su dinga kula da ku, ni kuma bari shiga ɗakin." Bayan fitata da minti 1, ‘yan tada ƙayar baya suka shigo ɗakin da Abdullahi yake, suka kashe shi har lahira. Daidai nan shi kuma Faruk suka shiga ɗakin tare da dakaru. Muka ga sun kashe Abdullahi har lahira. Ci gaban labari. Faruk ya juyo ya kalli Nafisa. Ya ce, "Daga wannan wallahi ban san abin da ya faru ba. Amma suna yi min kallon tun da ni ne na shiga cikin ɗakin ni na kashe shi." Nafisa ta ja numfashi ta ce, "Uncle Faruk, na gamsu ƙwarai da jin wannan labari da ka bani. Fata na dai, Abba na ya gane cewa ba kai ne ka kashe shi ba." Faruk ya ce, "Amin dai." Daidai nan aka kira shi a waya, ya tashi ya koma cikin school ɗin. Na faɗa wa Maryam duk abin da ya faru. Ta ni jaje ta yi tare da bani shawarwari. Sannan ta bani shawara akan in faɗa wa Faruk cewa ni ce muke waya da shi don kawo ƙarshen abin. Na kalli Maryam na ce, "Na san tabbas Abba na matuƙar bai gano cewa ba Faruk ne ya kashe yayan shi ba, ba zai yadda na aure shi ba." Maryam ta ce, "Nafisat, fata na gari na biri."
Nafisa ta ce, "Amin." Bayan kwana 2 muna waya da Uncle Faruk, kuma har yanzu ban faɗa mishi cewa ni ce masoyiyar shi wanda yake so ba. Kwatsam sai na ji kira daga ofishin principal ɗinmu. Na yi saurin zuwa ina cewa a zuciyata, Allah ya sa lafiya. Ina zuwa na iske mahaifina ya amshi wata takarda a hannun principal yana cikewa. Gabana ya yi mugun faɗuwa. Dadina yana juyawa ya ce, "Ki je ki haɗo kayanki, na yi miki transfer zuwa wata makarantar." Nafisat ji ta yi, anya kuwa a duniya take? A take ta ji wani irin ciwon kai tare da wata matsanaciyar damuwa. Ta kalli abban nata ta ce, "Don Allah abba ka yi haƙuri, ka ga mun kusa gamawa, don Allah ka bar ni a nan ɗin." Wani kallo abba na yi bini da shi. Ban san sanda na fita daga cikin ofis ɗin ba da saurin gaske zuwa ɗakin mu. A lokacin Maryam ta fito daga banɗaki, tana tsane jikinta da towel. Faɗowa cikin ɗakin na yi babu ko sallama. Cikin matsanancin damuwa, Maryam ta ce, "Lafiya dai Nafisa, na kamar wani abu yana damun ki?" Nafisa ta ce, "Maryam, na shiga uku, wallahi na san ƙarshen rayuwata ne ya zo. Yanzu bayan fita ta abba na ya zo, wai ya yi min transfer na barin makarantar nan. Wai in je in haɗo kaya na mu tafi Kano. Maryam, wallahi ba zan iya rayuwa babu Faruk ba. Don Allah ki faɗa min, me ya kamata na yi?" Maryam ta yi shiru ta ce, "Nafisat, kin san dai cewa mahaifinki ya fi kowa son ki, ba zai cutar da ke ba. Yanzu haɗa kayanki mu je, zan bashi haƙuri. Insha Allah zai saurare mu." Muna fitowa muka ci karo da abbana ya haɗa gidan sama da ta ƙasa. Maryam ta yi saurin cewa, "Don Allah baba ka yi haƙuri, kada ka raba mini da Nafisat. Idan Nafisat ta bar makarantar nan ba zan ji daɗi ba, zan shiga wani hali. Don Allah baba ka yi haƙuri." Baban Nafisat ko kallon Maryam bai yi ba. Ya ja hannun Nafisat ya cilla ta cikin mota, ya shiga ya ja ta da ƙarfi. Maryam kuwa cikin tashin hankali take bin motan tana rusa uban kuka. Amma ina, motar ta yi mata nisa, ba za ta tsaya ba. A nan Maryam ta tsuguna ta ringa raskar kuka kamar ranta zai fita. Shikenan an raba ta da aminiyanta. Ya za ta yi da rayuwanta? Me yasa mahaifin Nafisat ya kasa gane manufarta? Me yasa bai gane irin shakuwan da yake tsakaninta da Nafisat ba? Da ƙyar ta tashi ta ja kafarta zuwa ɗakin su. Tuni zazzaɓi ya fara rufe ta. Bayan kwana 2 da dawowar Nafisat, tana ɗakinta tana aikin tunani tare da hawaye. Tana tuno da mutum biyu, Faruk da Maryam. Wani irin rayuwa za su yi alhalin ba sa ganinta? Ta san cewa za su shiga cikin tsananin damuwa. Sai yanzu take da na sanin tafka kuskuren da ta yi na kin gaya wa Faruk ita ce masoyiyan shi ta asali. Wani hawaye ne mai zafi ya fara gangarwa a idanunta. Zuciyanta na yi mata zafi. Daidai nan maman ta shigo ta same ta. Ta ce mata, "Haba Nafisat, wace irin rayuwa kike yi? Kin zo kin saka kanki a cikin matsala. Ki tashi ki je, abbanki yana jiran ki zai kai ki makaranta." Nafisat ta tashi tana goge hawayen da ya bata mata fiska. Kullum cikin bakin ciki muke tsakanin Faruk, Maryam da Nafisat. Domin Faruk ya ji komai a bakin Maryam, ya yi matuƙar girgiza da jin wannan batun. Gashi bai san ta inda zai fara neman gidansu ba. Nafisat tana zaune a falon gidansu, ƙaddararta ta biyu ta tunkaro ta. Sallama ta ji da wata murya da ta santa, sai dai ta kasa gane waye. Ɗago wanda za ta yi ta yi arba da yaya Samir. Yana mai yi mata wani irin shi'umin kallo. Wane ne Samir? Samir ɗa ne ga yayar babanta, wanda su a Lagos suke da zama, amma shi ya tafi Amerika, a can yayi karatun shi. Nafisat ba ta yi aune ba ta ji an rungume ta baki ɗaya. Yaya Samir ya ƙara rungumarta kamar ‘yar bebi. Nafisat ta ce, "Haba yaya Samir, me haka zaka rungume ni?" Daidai nan momin su Nafisat ta fito ta ce, "Oyoyo, yau Samir ne a gidan namu, sannun ku da zuwa." Momi ta ce, "Nafisat, ɗauko jakarsa ki kai masa ɗakinsa, ki gyara sosai kin ji?" Na ce to, ina mai turo baki na gaba. Ina shiga ɗakin na gyara shi tsaf, na saka air freshener a ɗakin. Nan da nan ɗakin ya hau ƙamshi. Bayan na gama na fito daga cikin ɗakin. A lokacin suna cin abinci da momina. Na wuce su zuwa ɗakina. Sai kuwa na ji yayi Samir yana cewa, "Gaskiya momi, Nafisat ta girma sosai, kamar ba ita ba. Kamar ba ita na bari tana ‘'yar tatsisiya, ‘'yar ƙwaila da ita." Harara na galla mishi na wuce, saboda tunda na gan shi na ji gabana yana faɗuwa. In ban da iskanci, saboda me zai rungume ni ko karatun da yake nan? Muna kicin muna girki ni da momina. Ta ce min, "Nafisat, yau Ummi za ta dawo daga makaranta." Na yi tsalle na ce, "Haba momi, ai kuwa da na ji daɗi wallahi, zan samu mai taya ni hira, don wani lokacin har gajiya nake da zaman kaɗaita." Momi ta ce, "Ai kuwa dai Ummi akwai hira har mutum ya gaji." Bayan mun gama girkin, Momi ta ce, "Ki ɗauki abincin Samir ki kai mishi." Da ƙyar na amsa, saboda yadda na ji wani tokin baƙin ciki ya turnuƙe ni. Na ɗauki abincin na jere shi a tire, Na nufi ɗakin nashi, gabana yana faɗuwa. Ina zuwa na ajiye mishi abincin, ina jin daɗin ban same shi a ɗakin ba. Daidai nan ya fito daga ban ɗaki, daga shi sai tawul, ɗaya a ƙugun shi, ɗaya a hannun shi, yana tsane jikin shi. Gashin ƙirjin shi ya kwanta lub a jikin shi. Da sauri na juya zan fita, yayi saurin janyo ni da hannun shi da baya. Ya manna ni a ƙirjin shi, muna jin numfashin juna. Nayi na ƙwace na kasa. Tuni idanuna suka ciko da ƙwalla. Na ce, "Haba yayi Samir, me haka don Allah za ka dinga taɓa ni alhali ni ba muharramar ka bace ba?" Yayi Samir yayi dariya ya ce, "Nafisat kenan, ki daina cewa ke ba muharrama ta bace ba. Ki sani a yanzu tamkar matata kike. Tuni Abba ya amshi sadakinki a wajena, don haka kawai ki zo mu yi soyayya yadda ya kamata. Saboda tun kina karama nake son ki tare da ƙaunar ki." Na yi saurin ƙwace jikina daga jikin yayi Samir ina cewa, "Wallahi wallahi ba zan aure ka ba, sai dai a kai gawa ta gidanka. Saboda ba na son ka, ba na ƙaunar ka, na tsane ka tsana mai tsanani. Ka fita daga rayuwata. Idan ba haka ba, to tabbas za ka yi nadama." Nafisat tana faɗin hakan ta yi tafiyar ta abunta cikin fishi da ƙunar rai. Samir ya yi shiru yana mamaki. Tabbas yana son Nafisat, amma sha'awarta ya fi son nata yawa. Tabbas idan yana raye sai ya aure ta, kuma ko tana so ko ba ta so sai ta aure shi. Faruk kuwa kullum cikin tunanin Nafisat yake yi. Ga budurwan shi Maryam ta daina kiran shi sam. Abun duk ya taru ya tagule mai. Tun satin da Nafisa ta tafi ya koma Abuja bakin aikin shi. Gaba ɗaya hankalin shi yana cin wajen Nafisa. Ya rasa yadda zai yi da ran shi. Da ƙyar ya janyo wayar shi ya dana numban Maryam ɗin shi. Sai da ya kira sau huɗu sannan aka ɗaga. Gaban Maryam na bugawa uku uku. Sannan ta ɗaga cikin siririyar muryanta. Faruk kuwa har zuciyar shi ya ji sassanyen muryanta. Faruk ya furzar da wani numfashi kamar wanda yake neman wani abu kuma ya samu. Cikin muryanta mai daɗi ta ce, "Waye?" Faruk abin ya zo mishi a bazata ya ce, "Ba Maryam ba ce?" Ta ce, "Yes, ni ce." Faruk ya ce, "Haba Maryam, saboda me zaki guje ni tsawon wata, ba na samun ki a waya, hankalina ya yi matuƙar tashi." Maryam kuwa ta rasa me za ta yi don ta wanke kanta. Ita dai har ga Allah ta shirya gaya Faruk ba ita ce Maryam ɗinsa ba. Nafisat ce. Saboda Nafisat ta tafi babban kuskure, ita a yarintanta haka shine daidai. Gashi yanzu yana waya da ita a matsayin Nafisat, wanda kwata-kwata ko da Nafisat ba ta raye, ba ta taɓa cin amanarta ba wajen auren Faruk ba. Maryam ta ce wa Faruk, "Faruk, ina ɗan wani aiki ne, idan na gama I will call you back." Kit ta katse wayar tana tunanin ƙawarta Nafisat, ko a wani hali take ciki yanzu? Don ta san yadda take son Faruk, muddin aka raba ta da shi to akwai matsala babba. Abba ya ce, "Ke Nafisat, wai yaushe kika zama haka har ke kallon ido nake cewa ba kya son ɗan ‘yar uwata? Ke asuwa da zaki raba mana zumunci? To wallahi ko kina so ko ba kya so sai kin aure Samir. Mara kunya kawai. Na ga alama wannan bodin ɗin da kika yi ita ce ta koya miki rashin kunya. Kika zo kina yau mutane kallon ɗaiɗai." Mama ta ce, "Alhaji, ni a ganina a bi abun nan a hankali. Don mu muka haife ta, ba ita ce ta haife mu ba. Don haka ai aure an yi shi an gama." Samir kuwa hankalin shi ne ya tashi da jin cewa Nafisa ba za ta aure shi ba. Wannan yarinya mai halittan ban sha'awa ba zai bari ta kubce mishi ba. Gashi ta ki ko da hannunta ne ya riƙe, billanta na ya ji daɗi. Gashi tana cewa ba ta son shi. Yanzu idan bata aure shi ba, shikenan ya bar wannan garaɓasa? To wallahi in ta san wata bata san wata ba. Nafisa tana kwance a ɗakinta tana tunani. Tana tunanin makomar rayuwanta matuƙar ta ce za ta auri Samir. Domin tana gudun wata rana ta aikata kisa a kan shi matuƙar ta aure shi. Dan ta tsane shi tsana mai yawan gaske. Nafisat tana cikin wannan tunanin ne ta ji an rufe mata idanunta. Ƙanshin turaren Ummi ta ji yasa ta yi saurin tashi tana cewa, "Oyoyo maganinniya." Dariya Ummi ta ce, "Oho dai, ko neman mutum baki yayi, ai kuwa na gode sosai." Ta juya bayanta alamun ta yi fushi. Na juyo da ita ina cewa, "Ki yi haƙuri my sister, Allah ko ina neman ki." Nan dai muka yi ta hirar mu ta makaranta. Nan fa na yi ta ba wa Ummi labarin makarantar mu, har da labarin Faruk, har zuwa yanzu da labarin aminiyata. Ummi ta ce, "Kai sister, har yanzu dai kina fama da farintar taki ko? A ce mutum yana son abu ya ringa ɓoyewa? Gaskiya kin tafka babban kuskure wallahi." Na ce, "To Ummi, ya kike so in yi? Wallahi ni abun ma ya yawa kwakwalwata. Gashi za a min auren dole da yayi Samir, kuma wallahi bana son shi." Ummi ta ce, "Haba sister, to me dan an baki yayi Samir? Ni a gani na bashi da wata matsala." Nan fa Nafisat ta zanyaro mata halayen shi da ya canza bayan ya dawo daga Amerika. Ummi ta ce, "Kuma su Abba sun sani suke son aura miki shi? To gaskiya akwai matsala. Saboda ni na ɗauka yadda yake a da har yanzu ma haka yake, bai canza daga halayen shi ba."
Gaskiya ni sister zan gaya wasu Abba kawai a san abin yi. Dan ni kin san ba na son abin da zai saka ki cikin tunani, sister. Ta faɗa cikin yanayin damuwa. Na rungumi Ummi na ce mata, kada ki gaya musu domin dama har yanzu suna fushi da ni. Sai dai ki taya da addu'a ko Allah zai sa su sauko su fahimce ni. Ummi ta ce, insha Allah sister, zan taya ki da addu'a. Wace ce Ummi? Ummi ƙanwata ce saboda bayan mamanmu ta haife ni ba daɗewa ba ta samu cikinta. Ba mu da tazara sosai. Ƙanwata shekara 1.5 na bata, shi yasa muka taso kai ɗaya. Sai dai tun tasowar mu sun fi son Ummi. Ni kuwa kwata-kwata ba sa jana a jikinsu, wai kunyar ‘yar fari suke min. Nafisa! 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 Muryar mama na tana kira na, na yi saurin fitowa ta ce, Nafisa, ki shirya an jima za ki raka Samir anguwa. Gaban Nafisat ne ya yi mugun faɗuwa. Ta ya mominta za ta yanke wannan hukuncin, wai ta raka shi anguwa? Kuma me yake nufi da ita, Allah ya fi shi. Saboda ita da Allah ta dogara ba da kowa ba. Domin ta kula iyayenta san ba sa son ta, kamar ba su ne suka haife ta ba. Ko ma dai ‘yar fari ɗin ce, ai bai kamata su dinga yi mata haka ba. Sautari, ko abu ta yi ba su fiye nuna mata ba daidai ba, sai dai ita don kanta ta farga cewa wannan ba daidai ba ne ba. A fili ta ce, kai cona da samun iyaye da ba su kula da damuwata, sam kansu suka sani. Ummi ta dafa kafaɗarta, ‘yar uwata? Ta ce, sister, yanzu kina magana ke kaɗai, lafiya dai ko? Nafisa ta yi shiru kamar ba za ta ce wani abu ba. Can dai ta ce, Sister, momi ce ta ce wai ni raka yayi Samir anguwa. Ni kuma tsoro nake ji wallahi. Sister, yanzu ya zan yi? Ummi ta ce, babu komai sister, insha Allah babu abin da zai faru da ke sai alheri, kin ji sister? Yanzu kin san in kika ce ba za ki je ba, to tabbas ran momi zai ɓaci sosai. Ki je, zan taya ki da addu'a. Na yi shiru, ƙwalla na ɗiga daga idanuna na ce, Ummi, ba za ki gane halin da nake ciki ba na rashin Faruk da na yi. Wallahi ni kaɗai na san abin da zuciyata take ciki. A kullum sai na tuno shi tare da aminiyata Maryam. Maryam ko a wani hali take ciki? Kin san yanzu an kusa fara exam, da an gama shi kenan Maryam ta tafi. Yanzu ya zan yi? Na faɗa ina dafa kafaɗar Ummi na saki kukan tausayin kaina. Cikin tausayawa Ummi ta ce, Ki haƙuri sister, insha Allah za ki ga Maryam. Kina da namba ɗinta a kanki? Eh, na ce mata. Ummi ta ce, to bari in kun dawo zan ɗauko wayar momi sai mu kirawo ta, kin ji? Sister, tashi ki shirya, kin san halin momi da zaguwa. Nafisat ta tashi ta shiga wanka. Tana fitowa ta ga an fito mata da wani material mai kyau, an ajiye komai. Komai sai da aka fito mata da shi, har da mayafi da jaka da ɗan kunnen da za ta saka wanda zai yi matching da kayan. Ta yi dariya, ta san aikin Ummi ne. Tana cikin saka kayan Ummi ta dawo ta ce, "Wow, sister, gaskiya Allah ya miki kira mai kyau. Duk cikinmu babu mai kira mai kyau irin taki. Gashi dai ke baka ce amma akwai kira mai kyau. Dole maza su dinga rububinki." Na ɗaka mata duka na ce, "Oh Ummi, akwai ki da surutu wallahi, bakinki babu stop." Na saka siket ɗina yi min kyau sosai. Ummi ta taso ta ce, ga aiki na ya zo, dan na san babu abin da kika iya sai shafa hoda da lipstick shikenan. Na yi dariya, ni kaɗai san abin da zuciyata take min, don kada in saka ta a damuwa. Hankalin Ummi kuma ya tashi, shi yasa nake daurewa sosai. Ummi ta tsarara min kwalliya na yi kyau sosai. Ta feshe ni turare tana dariya ta ce, Sister, gaskiya kina da abubuwa original ba fake ba. Daidai nan ƙaninmu ya shigo mai suna Ukasha ya ce, Anti, wai ki zo in ji momi. Nafisa ta ce, To, ta kalli Ummi, ta ce zo ki raka ni. Ta ce, To sister original. Muna fitowa falon gidan na ci karo da yaya Samir, yana ta kallo na kamar soko. Ya ɗauko makullin motan shi ya ce, Momi, sai mun dawo ko? Ta ce, To my son, Allah ya kiyaye. Ya ce amin yana dariya. Nafisat kuwa tsoro da fargaba ne suka cika mata zuciyarta. Don ba ƙaramin tsorata take yi da lamuran Samir ba. Yana tuƙi yana ta yi min surutu. Ni kuwa na yi mai banza. Na kalle shi ta gefen ido. Babu shakka duk wanda ya ce yayi Samir ba shi da kyau to ya yi ƙarya. Kyawun hali ne ba shi da shi ko kaɗan. Yana yin fakin ɗin motar a wani katafaren wajen shaƙatawa. Wanda ya gaji da kayan more rayuwa. Ya fito ya buɗe min ƙofa. Na fito ƙirjina yana bugawa muka shiga wajen. Sai a lokacin na ƙare wajen kallo sosai. Ya haɗu iya haɗuwa. Bayan ya yi abin da zai yi ya amshi wani abu muka shiga wani waje. Ni kuwa sai bin shi nake yi kamar sokuwa. Har muka isa wani waje kamar ɗaki. Ya buɗe wajen muka shiga. Gida ne guda tare da lambu da kuma swimming pool. A wajen ya zauna wajen shaƙatawa. Ya ɗago ya kalle ni. Tsoro ne fal a zuciyata na zauna. Ya fara shan lemon yana jana da hira. Duk ya gundure ni. Allah Allah nake mu tafi gida don na fara gajiya sosai. Ya miƙo min lemon wai na sha, naƙi har ya gaji.
Can dabara ta faɗo mai ya ce, "Daman Daddy ya ce idan kika mun rashin kunya in kira shi. Tun da haka ne bari in kirawo shi." Ya faɗa yana danna wayan shi alaman kira. Nafisa ta yi saurin ɗaukar lemon ta fara sha a hankali. Tun da Nafisa ta fara shan lemon ta fara jin wani irin jiri na ɗibanta. Tun daga nan bata ƙara sanin inda take ba. Sai ta buɗe idonta ta ganta a wani katafaren ɗaki. Ta buɗe idonta da ƙyar. Ta yi niyan tashi ta ji kafafunta da bayanta sun amsa. Tuni ta gano me ya faru da rayuwanta. Tuni ta saki kuka mai cin rai. Shikenan, ya Samir ya raba ta da mutuncinta. A fili ta ce, "Abba da Momi, kun cuce ni, kun saka an ɓata min rayuwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nafisa ta yi wata ƙara mai ƙarfin gaske tana watsi da gilas ɗin da ke ɗakin. Tana wani irin kuka kamar ranta zai fita. Lokaci ɗaya ta zama kamar mahaukaciya. Daidai nan Samir ya fito daga banɗaki. Daga shi sai tawul. A tsorace yayyo kanta. A lokacin ta faɗi ƙasa sumimmiya. Oh, duniya. Kowa da kalan tashi jarrabawar. Ita kuma Nafisa ta taƙaddar kenan. To Allah ya kyauta. Masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.